من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Gobe ta tabbata ga Allah subhanahu wataala wanda ya mana arzikin ganin wannan rana mai albarka, ranar Juma'a, 9 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam na da shekara 1444, wanda ya rubu da 31 ga watan 3, shekara ta 2023 miladiya. Insha Allah ta'ala za mu ci gaba da daga inda muka tsaya. Muna addu'a Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya daura mu akan daidai, ya tsare harsunan mu daga fadawa cikin kuskure. Allah, muna roƙonka abin da za mu karanta, Allah ka sani wannan amfani gare mu duniya da lahira. Ya Allah ya ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس إن وعد الله حق، فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا، إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير.
ثم رجع إلى إرشاد الناس. Sannan sai magana ya koma zuwa ga shiryar da mutane. Fa qala, sai Allah ce: ya ayyuhan nas, ya ku mutane, inna wa'dallahi haqqun, lalle alƙawarin Allah gaskiya ne. Inna wa'dallahi haqqun, lalle alƙawarin Allah bil ba'thi, ya tashin kiyama, wa ghairi da, wato hisabi, haura siradi, auna ayyuka, wuta ko aljanna. Wannan alƙawari da Allah ya gaskiya ne. Saboda duk abin da ya dace to ya huta. Fala taghurrannakum alhayatud dunya, kada rayuwar duniya ta ruɗa da ku, kada daɗin rayuwar duniya ko dukiya da Allah ya baku, ko mulki da Allah ya baku, ko wata daraja da Allah ya baku, kada wannan ya ruɗa da ku. Fala taghurrannakum alhayatud dunya. Tsoron duniya kullum haske take yi, kada wannan haske ya ruɗe ka, kai ƙara kai mutuwa kake kusanta. Wala ya wato anil imani bizari, kada ka ruɗar da ku gabarin imani da wannan ruɗar wannan ta. Wala ya gurrannakum billahi al-gharur, kada mai ruɗarwa a bar Allah ya ruɗar da ku, kada mai ruɗarwa a bar Allah ya ruɗar da ku. Shine waye? Shedan. Shine shedan. To kada ya ruɗar da ku fi hamlihi in hali, cikin wato yayin ɗaukan sa da talala da yake wa mutane. Kada wannan ruɗewa, kada ya ruɗar da ku da wannan. Inna shaytana lakum aduwwun, lalle shaytan maki ne gare ku, fattakhizuhu aduwwa, ku riƙe shi abokin gaba, ku riƙe shi a matsayin maki. Kun ga da Allah ce inna shaytana lakum aduwwun fattakhizuhu aduwwa, lalle shaytan makiyin ku ne, ku riƙe shi a matsayin maki. Ka san daga lokacin da ka ɗauki maki a matsayin masoyi ka samu matsala ku? Makiyinka ka ɗauki shi a matsayin masoyi, to ka samu matsala ku. To shi yasa Ubangiji ya ce tun da shi ɗan makiyin ku ne, to mafita a wurin ku shine ku riƙe shi a matsayin maki.
Bi ta'atillah, ta hanyar yi wa Allah da'a, saboda shi shaidan bai so abu Allah. To in ku yi wa Allah da'a, to shikenan ku za ku kawo kuma faɗa da ayoyi da gaba da shaidan, saboda shi bai so abu Allah. Wala tudi'uhu, kada ku yarda ku yi wa shaidan da'a. Inna shaytan inna ma yad'u hizbahu, lalle shi wato shaidan yana kiran kungiyarsa ne kawai, ay atba'ahu fil kufr, mabiyansa a cikin kafirci, yana kiran su ne liyakunu min ashabis sa'ir, dan su kasance suna daga cikin ma'abota wuta, annaru shadida, wuta mai tsananin zafi. Wannan aya makamantanta a cikin Alƙur'ani suna da yawa. Ubangiji subhanahu wata'ala ya faɗa a cikin wato ainihin suratul Sajada, ba suratul Sajada ba, suratul Luqman, karke karken ta ko yake cewa: ya ayyuhan nasu inna wa'dallahi haqqun, ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده شيئا إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. Kaga nan ma ƙarshen ayar Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya gaya muku cewa lalle kada rayuwar duniya ta rudar da ku, kada mai rudarwa a bar Allah ya rudar da ku, dan shi kullum shari'a zai iya raba ka da Allah, kuma yana biyo ma ta hanyar da ka aminta ne. Idan ya kai masoyin duniya ne, to ta hanyar duniya zai biyo ma ya rudar da kai. Idan ya ga kai masoyin mulki ne, to ta hanyar mulkin zai biyo ma ya rudar da kai. Idan ya kai masoyin mata ne, to ta hanyar mata zai biyo ma ya rudar da kai. Kai idan ya kai masoyin addini ne, da hatta addini kuma zai biyo ma. Ko karanta Talbis Iblis na Ibn Taymiyyah, ya ce cikin a ta karatun Qur'ani yana kan bayan Qur'ani ne, to ta Qur'ani kuma ne sai shagaltar da kai da Qur'ani, kai tai sai ka manta da ilimin fiqh, ka manta da ilimin hadisi, ka manta da tafsiri, kawai ka shiga cikin Qur'ani, shi buƙatar shi ya
Shi ka
wallahi ma eh ana na aka ka alfahari da hadda, amma baka san hukuncin sallah ba. Kana ta alfahari da hadda, baka san hukuncin azumi ba. Kana ta takawa da hadda, amma baka san ma'ana abin da ka haddace. Wallahi malam.
La ilaha illallah.
Ya barka da Qur'ani, ya barka da Qur'ani, amma tanan zai biyu ya hana ka ko shagaltar da kai da wannan. Idan ka masa yin sallah ne, sai ka kai ta yin sallah, sai halaka da ilimin sallah. Tunda ka fara sai kai ta yin sallah, amma baka san da kake yi.
Da an kira ka na masallaci.
Kai da sauran gaba, amma na sallah mata rikice ba ta gyara. Shi yasa Ubangiji subhanahu wataala kuma yana ta gaya muku wannan dokar a cikin suratul Kahfi. Wani cewa yi: wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li Adam fasajadu illa Iblisa kana min al-jinni fa fasaqa an amri rabbi. Sai Allah shi afatattakhizunahu, yanzu za ku riƙe shi ne shiwa shaytan ɗin da zuriyatahu, da zuriyarsa, auliya, a matsayin masoyi. To yanzu a muku wa huwa lakum na wa huwa lakum, shi makiyin ku ne. Allah ke makiyin ku ne, ku gane wannan. Shaytan makiyin ku ne, ba san wanda kuma ya riƙe shaytan ya ƙyale Allah. Ya ce bisa ga zalimina badala badala, tir da wannan canji, wannan canji da kai, canji yayi muni, canji yayi muni. Allah ka tsare mu. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya fara a cikin suratul Yasin, idan aka je gidan Allah, aka tafi gidan wuta, ɗan wuta suka je, kafin su shiga, Allah subhanahu wa ta'ala zai musu kashe shi. Wasu alam a ahad ilaykum ya bani Adam an la ta'budu shaytan? Yanzu ku ƴaƴan Adam ba bi alƙawari da ku ba, ban gaya muku cewa kar ku bauta ma shaytan ba? Kuma Allah bai gaya mana ba?
Na faɗa.
Alam a ahad ilaykum, yanzu ban yi alƙawari da ku, ban gaya muku ba ya bani Adama cewa Allah ta budu shaytan, kar ku bauta ma shaytan, ban gaya muku ba? Kuma ban gaya muku cewa innahu lakum aduwwun mubin, ban gaya muku cewa shi maƙiyin ku ne, Ko bayanan maki wanda shi bai iya ɓoye ƙiyayya, amma da baka kuka masa da'a. Ko ba wani iyaka ne na bari da na gaya muku abin da ya kamata ku yi, na ce muku wa ani ibuduni, ku bauta mu, kuma na gaya muku bauta na ɗin nan halar Siratul Mustaqim, haka na gaya muku, amma duk da haka sai da kuka bi shi. Da iskanci da yaudarar shi ɗan ba ta tsaya a nan ba. Idan ya ga ka dage dole sai ka bi Allah, to duk yanda zai yi sai ya saka maimakon ka aiki mai yawan lada sai saka ki da lada kaɗan.
Zai ka aiki.
Tunda dole ne sai ka to sai ya san yadda ya maimakon kai mai lada da yawa sai kai mai lada kaɗan. Ga abin da yake farilla ne sai ya hana kai, sai saka ka farilla ka riƙe nafila, ba ka farilla ba ka riƙe nafila. Sannan muka wani tarihi da malamai suke badawa, wani bawan Allah ne yana zaune a tushen wani a wani kago, sai kago ne yanki yana ƙoƙarin faɗi, ƙasa ta fara zubowa, sai shi ɗaya zo ga wannan mutumin in gidan ya faɗo mai yin shahada, wata hanya ya kamata ya bi? Sai ya zo ce mishi, bawan Allah, ka zo ka kwanta kai ta bacci a inuwa, ka tashi mana kai sallar ka biyu, ai ya fi wannan bacci. Gaskiya ne kuma gaskiya ne? In ne ya faɗo da ya shahada ne, to bari ya je sallar ka biyu, in ya sa'a kafin ya mutu ya bata rinta. Sai da ya tashi ya je ya aure kafin ya sallar, sai ya yi ne sai kama dariya da ta da ya tafi aljanna, ga zai kila wanda sallar zai fata ta. Kai bayan nan ba, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗa cewa idan aka kira sallah shi dan yana yin yamma da gudu, yana ƙara yana tusa, yana wayo Allah shiga uku ya lalace. Amma da an gama kiran sallah zai dawo saboda ya bata muku sallah. Idan ya dawo ana yin hidima ya sake fita a guje, kuma kuna ganin wani sake dawo. Ku yi da kyau, za ku kuma kun sai kun matsi, ka ji sai kamar zai fushi, amma da an yi raka da an yi rukuni Wallahi sai ka rasa ko sai ka mutum da ya fita gudu a sau, sai ka rasa inda aka yi, ba wanda ya fita a sau, amma sai mutum ya rakwa rakwa, saboda shi ne ke yi muku zafi, ka cika matsi ne da Allah, zafi, zufa, zafi, haba kuɗin wani kuma sai sauta mana.
sai da kwarafa.
Saboda shi kuma ta yake samun shiga, zai shiga tarin sai fita ya ce, a motar ka fa ka je ta ba mu, ka san lamun birkin ka sai ki baka je ka gyara ba. Sai ka mata lamun birki sai tafi can kuma Zai samu wancan wasu wasu, ya samu wancan wasu wasu, yanzu yi haka haka haka.
ba gare ba dalili.
Idan ko kai kadai ne za ka yi a wuri billahi ka sa mutum wasa, wallahi tallahi da aikin da zaka yi gobe a sallar zai maka boje ɗinta.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Da ka maka ka ba da sallah sai ka maka hankali ne kamata ne. Annabi sallallahu alaihi har sai ya mantar da kai yarka ado kai kana can kana boje da aikin gobe.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Wannan kaɗan ne daga cikin wato ainihin shari'ar na shaitan.
Ya kamata ka wani shawara mana.
Sannan duk lokacin da ka zo ya ziga ka yi inda za ka gaji sabon Allah, da ka je kai kuma sai ce haba, ko ni shaitan ba zan yi wani iskancin da kai ko shi a matsayin shi shaitani wannan iskancin da kai Allah bai yi ba. Shi yasa mutum lokacin da zai yi ya kosa yana aiwatarwa yana da imani sai kama da dama, shi ɗan ya zaɓe kenan, ya zaɓe min. Shi yasa Allah ce mai inna shaytana lakum adu wattakhidhuhu aduwwa. Kun ga shaytan makiyin ku ne, ku riƙe shi a matsayin makiyin ku su ku zauna lafiya. Duk abin da yake so to ya zama ku tare da shi. Ubangiji subhanahu wataala ya faɗa cikin wata aya yake cewa ya ayyuhal insan ma gharraka Bi rabbikal karim.
Bi rabbikal karim.
Ya kai dan adam, ma gharraka, kai ko me ya rudar da kai, me ya rikita ka, me ya juya ma lissafi har ka bar Ubangijinka mai karamci ka je kana bin shaitan, ka ƙyale Ubangijinka ka koma kana bin shaitan. Bayan shi Allah allazi khalaqaka fa sawwaka fa adalaka, shi wanda ya halicce ka ya rizita ka kuma ya tattale ka, amma ka ƙyale shi kare kai ko ne rudar da kai. Saboda ka kula, ba wani kuma da ƙarfi sai da Allah ya tsare. Ya ba ta gane da kyau. Idan dai har zai shigo gidan Qur'ani ya maka illa, ko ya shigo sallah maka illa, ko ya shigo azumi maka illa, me kake tunani kuma Lokacin da ka bi shi gaba ɗaya kamar addini. Allah ka tsare. Inna shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa inna ma yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Ubangiji ya faɗi wata aya, ya yi wani bayani a cikin suratul Hadid. Yace yawma yaqulu munafiquna wal munafiqatu lil ladina amanu unzuruna naqtabis min nurikum qila irji'u wara'akum faltamisu Nura fadriba bainahum bisurin lahu babun batinuhu fihi ar-rahmatu wa zahiruhu min qibalihi al-'adhab yunadunahum alam nakum ma'akum qalu bala walakinnakum fatantum anfusakum wa tarabbastum wartabtum wa gharratkum al-amani hatta jaa amrullah wa gharrakum billahi al-gharur. Allah wanda kuke sarki ke cewa a ranar da munafukai maza da munafukai mata za su ce masu imani, unzuruna naqtabis min nurikum, ku tsaya mu ɗan ɗauki hasken ku, mu ɗan hasken ku mu wuce. Suna ga masu imani haka saboda Allah ya bayani a cikin wata aya cewa su masu imani akan sirati haske ne kawai sun ka gani gaba da baya, ya tsaro da gudu ya ne sai da imani haske ne gaba da baya. Idan munafikai su gani masu mummune na gaske haske gaba da baya kawai, su kuma suna cikin duhu. Shi ne suka rinka ce wa mummune, ku dan tsaya mana, na fita duk mummune ku dan jira mu dan ɗauka hasken mu dan nuna kuma ci arziki. Suna faɗin wannan ku marji'u wara'akum, sai a ce musu ku koma bayan can bayan koma ina ne bayan ne ne ke faltamisu Nura, a can ake neman hasken. A'a, sai da wasu zan su ne daga sama. Allah ya musu qila qila, za a ce musu irji'u wara'akum, ku koma baya, faltamisu Nura, ku je ku nemo hasken a can. Suna yin magana kai ko gurin da bai su sai a sa shamaki tsakanin da mummuni.
Ba samu hasken ba.
Eh, shamakin da za a sa musu, lahu babun ba'inuhu fihi rahmatu wa zahiruhu min qibali azab. Ta gaban shi akwai rahama, ta baya kuma akwai azaba. Idan sun ya kai su riƙa cewa masu imani ya riyo alam lakum ma'akum, za ku tafi ne, ashe ba da ku muke sallah ba? Alam lakum ma'akum, ashe ba da ku muke azumi ba? Alam lakum ma'akum, ashe ba da ku muke mutum yanda za a dinga ci gaba ba? Su wannan Allah suke ba munafunci ne a cikin zuciyarsu.
La ilaha illallah.
Alam nakum ma'akum, ashe ba tare da ku muke komai ban addini? Qalu wala, sai su tare muke, amma ku kuna da matsala, walakinnakum fatantum anfusakum, ku kun fitini kayunanku, wa tarabbastum, kuka zauna ba ku yi abin da ya dace ba, wartabtum, kuka yi shakka akan abin da ake karantar da ku, wa gharratkum al-amani, burace burace suka yi da ku, suka yi da ku, wa gharrakum billahi al-gharur, mai ruɗarwa a bar Allah ya ruɗar da ku kuka bi shi. Wannan shi ne abin da ya jawo muku wannan matsala. To fa yawma la yu'khadhu minkum fidya, gashi kun zo wani matsayi da bayan da za a yi a karɓar san ba wani da yake karɓar fansan ku, ba wani abin da ya isa kan ya karɓe ku, babu shi. Wala min alladhina kafaru, balle kuma kafin tsantsa. Wannan kuma da muke ke. Eh, Ƙwarai kuwa, sun yi sallah, sun yi azumi, sun yi gumi, amma saboda shaitan ya ruɗar da su ba su don Allah.
Sai sallah.
Wa gharrakum billahi al-gharur. Allah ka tsare mu da rudin shaitan. Saboda ya ku bayan Allah sai hada da addu'a. Wallahi Annabi Adam bai mun karanta wannan gidan aljanna ne, amma shaitan da dabara sai ya fitar da shi, sai ya koro shi.
Na ciki ya fito da wani waje.
Kai kuma da kana so ka shiga ne Ya tara ƙofa.
Sai inda gaske.
Kaga dole sai ka dage da aiki kuma ka nemi taimakon Allah. Allah ka taimake mu. Sai ce
الذين كفروا لهم عذاب شديد والذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة وأجر كبير.
Ci gaba.
أفمن زين له سوء عمله فرآه حسنا فإن الله يضل من يشاء ويهدي من يشاء فلا تذهب نفسك عليهم حسرات إن الله عليم بما يصنعون.
Sai Ubangiji subhanahu wataala ce allazina kafaru, kaga waɗanda suka kafirta, lahum azabun shadid, to su suna da azaba mai tsanani ne.
Na'am.
Suna da azaba mai tsanani. Wallazina amanu wa amilus salihati, amma waɗanda suka yi imani kuma suka yi aiki na ƙwarai, lahum maghfiratun, Suna da wata irin gafara mai girma, wa ajrun kabir, sannan suna da wani lada mai girma.
Masha Allah.
Haza bayanu, ma da ce wannan bayani ne limali ya fiki shaitan, wanda ya dace ga wanda ya bi shaitan, wa ma yukhalifihi, da kuma sakamakon wanda ya saba ma shaitan. Kun gane karatu? Sakamakon na farko ya dace ne da wanda ya bi shaitan. An gane da kyau? Su ne wa Allah zai kafaru. Sakamako na biyu kuma shi kuma ya dace ne da wanda ya saba ma shaitan. Shi ne wa? Su ne wallazina amanu kenan wa amilu salihati lahum maghfiratun wa ajrun kabir. Allah ka sa mu cikin su. Sai Allah ce idan ku gane ba ga tambaya, afaman zuyyina lahu su'u amalihi fara'ahu hasana, afaman zuyyina lahu su'u amalihi, shin wanda aka ƙawata masa mummunan aikinsa, mugun aikinsa, kafircinsa, shirkansa, bid'ansa, son zuciyarsa, shaidancinsa, aka ƙawata masa shi, ai zayyana shaitan, shaitan ya ƙawata masa bitamwini, ta hanyar ribarwarsa, ta hanyar burace-buracensa, kuma ma fara'ahu hasana, har ma yana ganin wannan shirkan, wannan kafircin, wannan zalunci, wannan fasikanci, har ma yana ganin shi abu ne mai kyau. Kamar hadahu Allah, zai yi daidai da kamar wanda Allah ya shirya?
La.
Za su zama da?
La.
La yastawiyani Ba su zama daidai ba har abada.
abadan.
Dalla alaihi, kuma abin da zai yi gaba ya nuna cewa ba su zama daidai ba.
Na'am.
Domin fa inna Allah yudillu man yasha, saboda Allah yana batar da wanda yake so, wa yahdi man yasha, kuma Allah yana shiryar da wanda yake so. Da haka ya Rasulullah, ko ya kuma sauraro, sai Allah ya ce fala tazhab nafsuka alaihim hasara, kada ka tafiyar da rayuwarka don bakin ciki akan su, don bakin ciki sun ki yadda, don bakin ciki sun ki da shirka, don bakin ciki sun ki da bid'a, sun ki da bin san zuciya, sun ki bin Allah, sun ki bin manzon Allah. Kada ka halaka kanka akan wani. Wala tazhab nafsuka alaihim hasarat. Maqulun bi ajlihi, wato wannan hasarat maqulun bi ajlihi ne, ai biktimamika ala alla yu'minu, kada ka hallaka kanka da bakin cikin da su imani ba. Ai la tuhlik bil ghammi, ai kada ka hallaka kanka da bakin ciki li adami imanihim, saboda rashin imanin su, saboda Allah na sane shi ne yasa ba su imani ba, saboda Allah na san ina so sa mutum. Inna Allah alimu, saboda Allah yana yin haka da cikakken ilimi ne, da cikakken ilimi ne ya baka shari'a, ya ɗora ka akan sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ya sa ka kuma mai biyayya ga sunna. Allah da cikakken ilimi ne haka, da cikakken ilimi ya sa wani kafirci. Amma an yi wa'azi, an yi karatu, an saukar da aya iri, amma bai gane ba. Duk abin da za a yi ya gane an yi, amma Allah bai gane da shi. Allah da cikakken ilimi haka. Shi sai a ƙarshen ayi shi inna Allah alimun, lalle Allah masani ne, duka ɗauka wa rasulun Allah ba ne, bima yasna'un, da abin da suke aikatawa. Fa yujazihim alayhi, kuma zai musu sakamako a kan shi. Wa huwa allazi aidan, kuma shi Allah ne dai lam yurid lahu al-iman, shine bai nufi su imani ba. Da haka ya kai ne da'awa, wala ta ta'assab fi talabi ma lam yuridillah, kada kai baƙin ciki wajen neman abin da Allah bai nufi ba. Wallahi abin da Allah bai nufi ba, to kar kai baƙin ciki a kansa. Ma lam yurid, fala ta'assab fi talabi ma lam yuridillah, kada kai baƙin ciki abin da Allah madaukakin sarki bai rufe shi ba, ijabihi zai samar da shi min imani ne imanin su. Fa tasarrufu bi yadihi ta'ala wahda, saboda tasarrufin al'amura, jujjuya al'amuran yana hannunsa ne madaukakin sarki. A wannan aya da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya wannan bayani, akwai ilimin ta cikin Alƙur'ani da yawa. Za ku yi tuna? Na? Daga ciki akwai faɗin Allah madaukakin sarki, ba sin mim tilka ayatul kitab da sai ce ne la'allaka baqi'un nafsaka alla yakunu mu'minin. Ya kake nema ka halaka sai ka dinga su imani ba? Ya Rasulullah, ka nuna ka damu kanka aka halaka ka dinga su imani ba. In nasha nunazzil alaihim min as-sama'i ayatan fa dhalla a'naqu ya kan in masu mushrik da su aya za mu saukar da suke masu yin su zan in wasu su shi da wasu da za mu yi ai. Aka yi Ubangiji ya fada a cikin suratul Kafi, fala'allaka baqi'un nafsaka ala atharihim in.
In lam yu'minu bi hadha alhadisi asafa. Ya Rasulullah, ka nema ka hallaka kanka saboda damuwarka da baƙin cikin ba su imani ba da wannan alqur'ani. In lam yu'minu bi hadha alhadisi asafa, saboda ba su imani da wannan qur'ani ba, kai maka kashe kanka saboda baƙin ciki. Kai haƙuri, shi dai na hannun Allah ne sa rai ka, walakin Allah Ya haƙuri ya Rasulullah, shi dai tana hannun Allah ne.
يهدي من يشاء.
Wanda Allah ya so shi da shi, Allah zai shirye da shi, ba makawa.
نعم.
An gane da kyau? Fa barhana ala hadha faqal, sai Allah ya kafa hujja akan wannan ya ce:
والله الذي أرسل الرياح فتثير سحابا فسقناه إلى بلد ميت فأحيينا به الأرض بعد موتها كذلك النشور.
Allah ya ce wallahu allazi arsala riyah, Allah shine wanda yake kaɗo iskokai ko yake kaɗo iskoki. Ya na jinin iska ne garin iska da Hausa na Hausa ba kan garin Hausa, amma Hausa. Ina da Hausa. Iskoki, iskoki, eh, iskoki. To ya isa. To Allah ne shine wanda yake aiko mu Iska.
iskoki.
A gane wa fi qira'atin ar-rish, a wata riwaya kuma ya karanta shi da huwa allazi arsala ar-riha.
Na'am.
Wa tufiru sahaban, ita wannan iskar sai ta tayar da girgije. Al-mudari li hikayatil hal al-madiya.
Na'am.
Nan ya yi amfani da fi'il mudari domin ya nuna halin da ake ciki. Ayatu bi ijhu, wato tana kora shi. Idan kun lura da ya ce wallahu alladhi arsala, a sai ya yi amfani da fi'il madi ne. A nan kuma da ya zo wa tusiru sahaban, sai amfani da fi'il mudari. An gano dai ne muka halin da ake ciki yanzu yanzu haka, Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana iya hakan. Fa suqnahu fihi, sai mu shayar da shi wannan ainihin girgije. Fihi iltifatun an ghaiba, shi ma wannan akwai misali a wato game da gaibu. Abin da yake nufi shine kaga cewa ban Allah yayi kaza yayi kaza, wa huwa allazi arsala riyaha ko fa tusiru sahaban, sai ce fasuqnahu, sai mu shayar da shi. Ne ko ce fasaqallahu, sai fasuqnahu, sai ne maka shi Allah a can, to ko a nan da shi ne mai shayar da ƙasa wannan ruwan. Mun gane da kyau? Fasuqnahu ila baladin mayyit, sai mu shayar da shi zuwa ga wani gari wanda garin matacce ne, garin ya bushe karara, kamar yanzu idan ka fita bayan gari. Bi tashdid ko qura bi tafi mayyit ko mayyit la nabata biha, idan ka fita ba tsiro kwata kwata, ya bushe. Fa ahyayna bihi al-arda, amma sai mu raye kasa da shi ruwan, min al-balad, daga wannan gari, ba da mutuha, bayan mutuwar kasa, ayyuka sai bayan bushewanta, ai ambatna zar'a, sai mu fitar da shuka, wal kala, da kuma ainihin ciyayi. Kazalika nushur, to kamar haka Allah yake tashin kiyama. An gane da kyau? Da za a kai ba ku ko, amma idan aka yi ruwa sai kuma ƙwaya da shuka duk sai su kuma sai su fita. To haka Allah ke tare matattu. An gane da kyau? Ay albas, wato haka Allah ke tare, yake tare, yake tashin kiyama wa iya da rayarwa. Wa kazalika al-iman ba'da al-wahyi, haka nan samun imani bayan an yi wahayi. An gane da kyau? Yullahu bihi man arada hidayatahu, haka Allah yake shirye da wanda ya ga dama ya shirye da shi. Ina fata an gane da kyau. Akwai irin wannan aya da yawa cikin Qur'ani, daga ciki akwai a cikin Suratul Araf, insha Allah. Ina jin ku. A aka riga karatu ne ce. Tare za yi. Ne farkon ta? Araf.
الله الذي يرسل الرياح فتثير سحابا فسقناه إلى بلد ميت. الله الذي يرسل الرياح ويثير السحاب ويبسطه في السماء كيف يشاء ويجعله كسفا
To kaga ba Araf ba kenan ka yi. Ka ɗauko karatu wata sura ka haɗa ta wata sura. Araf. To ai ba wannan wannan kenan shi wata ce. Allah ya samu dace.
Amin.
Wa huwa allazi yursilu riyaha bushran bayna rahmatihi hatta idha aqallat sahaban thiqalan suqnahu li baladin mayt fa anzalna bihi al-ma'a fa akhrajna bihi min kulli thamarat.
Allah ce kazalika nukhrijul mauta la'allakum tadhakkarun. A wancan aya kun ga Allah anan Allah ya ce wallahu allazi arsala, ya bayyana kana fi'il madi, amma sai ya ce wa huwa allazi yursilu riyaha, ya bayyana fi'il mudari. Allah shi ne wanda yake aiko iska, ko wannan iskar bushran bayna bi rahmati, tana yin bishara da cewa ga rahmar Allah nan na zuwa. Wani ga rahama nan, ga rahama nan, rahmar ne ruwan sama. Allah ta hatta idza aqallat sahaba, har sai lokacin da girgije ya mai ya ɗauki ruwa. Hatta idza aqallat sahaba thiqala, sai lokacin da gidaje suka ɗauki kayan nauyi, zai kayan nauyi suka ɗauka ruwa kenan. Allah ce kawai suqnahu, sai mu shayar da shi wannan girgijen, ko da wannan ruwan da ke cikin girgije, sai mu shayar da shi li baladin maiti ko mayyiti, wata ƙasa wanda ta riga ta mutu, ma'ana ta riga ta bushe. Fa anzalna bihi ma, ko sai mu saukar da ruwa a cikin sa, ko fa akhrajna bihi, sai mu fitar da kowane irin nau'in 'ya'yan itace, kowane irin nau'i sai mu fitar. Kun ga da muka fitar nan, da muka fitar nan, Allah ya ce kazalika nukhrijul mauta, kamar haka muke fitar da matattu, kamar haka muke fitar da matattu daga ƙasa. Amma muna yin muku wannan bayani ne la'allakum tazakkaru, dan kuwa astu in ba haka ba ko kuma da kuma ko ba dole haka ba.
Tambaya mana.
Allah ya sa mu cika da imani.
Cewa bishiran ɗin nan iska na kaɗawa ana bishara ga al'ummar da ke wurin kenan in hadari ya haɗa.
Ai kai kanka da gaji kace to ga iskar ruwa nan.
Na.
Yanzu ruwa ba rahama ba ce? Wani ne ke maka cewa gare mu ruwa? Eh, to ashe iskar da suke faɗa ne. An gani ashe iskar ita ce ne bushran bai ruwan rahama ce. An gani ita ce ke bishara wato gabanin zuwan ainihin rahamar Allah subhanahu wa ta'ala na saukar ruwan sama. Allah ya sa mu dace. Ƙarƙashin wannan aya cewa wannan aya da karanta lamma zakara ta'ala anna atba iblis, yayin da Allah ya ambaci cewa lalle mabiya shi din masiruhum ila sa'ir, makomansu zuwa ina ne? Wuta ko? Zakara ba da zalika, sai kuma ya ambata bayan haka annal ladina kafaru, lalle waɗanda suka kafirta, lahum azabun shadid, suna da azabun mai radadi, li'annahum ata'u shaytana, dan sun bi shaytan ne, wa asawur rahma, suka saba mai rahma. Wa annal ladina amanu billahi wa rasulihi, lalle waɗanda suka yi imani da Allah da manzanninsa, wa amilu salihati, suka yi aiki na ƙwarai, lahum maghfira, suna da gafara ko ay lima kana minhum min zambi, wato gafaran nan na abin da suka kasance sun gabatar na zunubin su, wa ajrun kabir, sannan suna da lada mai girma ala ma amilu min khair, na abin da suka aikata na alkhairi. Sun qala fa man zuyina lahu su'u amalihi fara'ahu hasana, ay yani nufin kal kuffari, kaman kafirai, wal fujjari, da mabannata, ya amaluna a amalin sayyi'a, suna yin ayyuka masu muni, wa hum fi zalika, amma tare da haka ya ataqiduna, suna kudurcewa a zuciyarsu, wa yahsabuna annahum yuhsinuna suna kyautata aiki, suna kudurcewa suna yin aiki mai kyau ne.
Sun yi kansu kuma.
Shi yasa Ubangiji subhanahu wataala ya faɗa a cikin suratul Kahfi ko ya ce ne qul hal nunabbi'ukum bil akhsarina a'mala, bana ba ku labarin wanda suka fi kowa asaran ayyukansu ba? Kamar ka ce Allah ga mana, ya ce allazina dalla sa'ayuhum, su ne wanda ayyukansu ya lalace, aikinsu ya nuna fi hayatid dunya ko Allah ya dalla sa'ayuhum fi hayatid dunya, amma fa tare da haka wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, wai suna tsammanin aiki da kyau suke yi, tsammanin su ya aiki da kyau suke yi, amma suke yi ba, amma ya tsammanin su suna yin aiki mai kyau ne. Allah ce ulaika alladhina kafaru bi ayati rabbihim wa liqa'ihi, waɗannan su ne wanda suka kafirce ma Allah, suka kafirce ma ayoyin Ubangiji. Allah ka tsare mu. Ai afa man kana haka za, yanzu wanda ya kasance wannan shine halinsa, aiki mai nuni yake yi amma yana ganin sa a matsayin mai kyau, kad adalla billah, Allah ya riga ya batar da shi. Alaka fihi hila, wai kana da wata dabara da zaka dawo da shi hanya? Kana da wani dabara? Na la hilata laka fihi, ba ka da wata dabara a cikin sa, sai dai kai haƙuri. Fa inna Allah yudillu man yasha'u wa yahdi man yasha.
Saboda Allah ne ke shirye da wanda ya so kuma shi ke batar da wanda ya so. Ai bi qadrihi, wato da kaddaransa, kana zalika, haka yake kasancewa. Wala tazhabu nafsuka alaihim hasara. Saboda kada ka tafi da bakin ciki, wato kada ka tafi da rayuwarka a kansu saboda damuwa, saboda bakin ciki. Ay ta sabara zalika fa inna Allah hakimun fi qadrihi. Kada kai bakin ciki a cikin haka, dan Allah mai iko ne a cikin hukuncinsa. Inna ma yudillu man yasha wa yahdi man yasha, wa yahdi man yasha, yana shirye da wanda ya so kuma yana batar da wanda ya so. Lima fi zalika min hujjatul baligha, saboda abin da ke cikin wannan na hujja gamsasshiya, wal ilmu tam, da kuma wato ilimi wanda yake cikakke da Allah yake da shi. Lidhalika lihaza qala, saboda haka ne ma ce inna Allah alimun bima yasna'un. Wa an Abdullah ibn Daylami qala athbata Abdullah ibn Amr wa huwa fi ha'id wa hiya fi ha'id bi Ta'if, فيقال له الوحب، قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إن الله خلق خلقه في ظلمة ثم ألقى عليهم من نوره، فمن أصابه من نوره يومئذ فقد هدى، ومن أخطأ منه ضل. ولذلك أقول جف القلم على ما علم الله عز وجل. Malam ce hakika ya tabbata ga hadisi Abdullahi dan Amr. Ya ce hadisi Abdullahi dan Amr wato ainihin yana ainihin wani gidan gonan sa a Ta'if, ana kiran gidan gonan da suna Alwaq. Kala, sai ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, ya ce na ji manzon Allah tsira da amincin Allah saboda gare shi yana cewa inna Allah khalaqa khalqahu, lalle Allah ya halicci halittarsa, fi zulmatin, a cikin duhu. Ya gama halittarsa duka a cikin duhu. Summa alqa alaihim min nurihi, sannan sai Allah madaukakin sarki ya jefa haskensa a cikin wannan duhu. An gane da kyau? Kuma duk kowa na wurin. Faman asabahu min nurihi, duk wanda ya samu wannan hasken na Allah, faqad hada, shine kake ganin yau yana kan shirya. Duk wanda Allah ya taimake shi ya ɗauko wannan hasken, to shine yake kan shirya. Ya ishe ka misali, za ka ga an haife shi kafiri ba, ya girma a kafiri, amma ya juya saboda ya ɗauko wannan hasken lokacin da aka watsa hasken. Ina fata wani kuma a musulunci aka haife shi, amma sai ya juya saboda shi lokacin da aka Allah ya jefa wannan hasken shi bai samu ba. To a wurin da yaushe aka yi shi? Kaga da daɗewa. To yanzu idan yau kai wa'azi, kai wa'azi bai gane ba, to ya kai damuwa? Tunda dai ba za ka iya gyara wancan abun ba, tunda ake waye wancan.
Da mun koyar.
Aikin Allah ne. Sai tausayawa. Wa man aqta'ahu minhu, duk wanda wannan haske kuma ya kuskure shi, dalla, shine yake bata. Fa lidhalika aqulu, saboda haka nake cewa jaffal qalam, alqalam ya riga ya bushe, ala ma ilmin lahi azza wa jalla, bisa abin da Allah ya riga ya sanya hukunta shi. Ina fata an gane. Allah madaukakin sarki shi ne. Sai ya ce wallahu alladhi yursilu riyah, ko Allah shine wanda yake tafiyar da iskoki. Karkashin wannan aya ce kafiran ma yastadillu ta'ala ala al-ma'ad, so da yawa Allah madaukakin sarki yana kafa hujja akan makoma, amma sai ya kafa misali bi ihya'il ard ba'da mautiha, da yadda yake raya kasa bayan mutuwarta. Ai yambau ta'ala an ya'tabiru bi hadha, Ubangiji na faɗakar da bayinsa ne don su lura da wannan. Fa innal arda, lalle ita ƙasa, takunu maitatan, tana kasancewa matacciya, hamidatan la nabata fiha, wato ta kekashe, babu ko tsiro a cikin ta, ta riga ta bushe. Ko ta fita bayan gari ka gani, haka ne ko ba haka ba? To, fa idza arsala ilaiha as-sahab, amma idan Allah ya aiko girgije, tahmilul ma, girgije ne zama ta ɗauki ruwa, wa anzala alaiha, wa anzalahu alaiha, sai Allah ya saukar da ruwansa akan kasan nan, ihtazat, sai kasan ta kumbura. An gane da kyau? Ta fitar da wa rabat wa ambata min kulli zawjin bahij, sai ta kore, ta fitar da kowane irin nau'in itace mai ban sha'awa. Kazalika al-ajsad, to haka jikin ɗan adam yake. Idan duk an mutu, kowa ya koma bayan gari, kowa ya shiga ƙarƙashin ƙasa. Fi quburiha, a cikin kaburburan su, kama tambutul habba, yadda ka san wannan ƙwayar tana tsirowa. An gane da kyau? Idan ka sa ta yanzu, idan ta ɗauki ruwa, leman nan ya raba ta, sai ta kumbura, sai ta tsiro. To haka jikin ɗan adam yake a cikin kabari idan ainihin wato ya ɗauki ruwa. Wali haza ja'a fi sahih, saboda haka ya zo a cikin Sahih Bukhari, annabi yake cewa kullu ibn adama yabla, dukkan jikin ɗan adam yana lalacewa, illa ajbu dhanab, sai dai ainihin ajbu dhanab shine wani kashi ne, yana nan kashin gadon baya nan a nan yake. An gane da kyau? Shi kashi yana da wafa ne, Da yana nan ɗinka. Shi yasa ko allura idan aka zo in aka soke wani kashi sai ka zama gurgu. To shi wannan kashin ƙasa ba ta cin shi. Komai ya ruɓewa a jikin ɗan adam, amma ban da wannan kashin. An gane da kyau? Min khuliqa, daga gare shi ne aka fara aka halitta mutum asali. Shi ne aka fara halitta, shi ne tsokar da kana tsokar nan aka sa kashin, wannan shi ne kashin farko da aka fara tsawar da shi. Allah ya ɗauki sarki ya fara gina halittar ka. Wa min yurkab, daga gare shi kuma za a ci gaba da gina ta lokacin tashi da yazo. Wani haza qala sallallahu wa qala ta'ala, saboda haka Allah ya ce ma kazalika nushur, kamar haka muke tayar da matattu. An gane da kyau? Ya tabbata cikin hadisi cewa Allah madaukakin sarki ne zai yi ruwa, ruwan nan zai sauko ya ƙarƙashin al'arshi bayan kowa ya riga ya shiga ƙasa. Wannan ruwan idan ƙasa ta ɗauke shi, to shi wannan ruwan shine kuma jikin ɗan adam zai rinka ɗaukowa da shi. Ina fata an gane, zuwa lokacin da Allah ya kaddara za a tashi kiyama. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Sai Allah yake cewa man kana yuridu al-izza.
من كان يريد العزة فلله العزة جميعا إليه يصعد الكلم الطيب والعمل الصالح يرفعه والذين يمكرون السيئات لهم عذاب شديد ومكر أولئك هو يبور.
Huwa yabur ya mufata. Na'am. Ubangiji ya ce man kana yuridu izza, duk wanda kuma girma yake so, duk wanda buwaya yake so, duk wanda mulki yake so, duk wanda ɗaukaka yake so, kuma yana bin wani Allah, kuma yana yin shirka, kuma yana yin tsafi, to ku gaya masa farin lawa izzatu jami'a. Mulki ko izza, buwaya, ɗaukaka gaba ɗayan ta na Allah ne. In kuma akwai shi a cikin ku to shi.
Babu.
To sai kana son abin da ke wurin Allah kayan shi ne, sai ka je kuma kana ma Allah abin da baya so. Yanzu ka kama hanyar da Allah zai baka? Na'am. Ai fi duniya, a duniya, wal akhirah, da lahira. Buwayen duniya da lahira tana hannun Allah ne. Fala tanal min ahadin ghayrahu ta'ala. Kada ka nema a wajen wani Allah madaukakin sarki. Kada ka nema a wajen wani Allah tunda kayan sa ne. Wala tanal aidan minhu illa bi ta'atihi. Sannan kada ka nema a wajen wani, a wajen Allah din, sai ta hanyar yi masa da'a. Tunda kayan Allah ne ko? To in ka nema abun shi, kada ka nema sai ta hanyar bin yi mishi da'a. Abin da ke faruwa yanzu misali na tsafe-tsafe, wani mutum ne yana son mulki, mulkin nan kayan Allah ne, wai kuma sai kama yin shirka bayan ya san Allah bai san shirka. Sai kama tsafi, ya san Allah bai san tsafi. Sai kama bin bokaye da ɗan ɓoye da ɗan tsibbo, su ne masu ba da mulki. An gane? Yanzu ya kama luwaɗi, wanda luwaɗi ne zai samu mulki. Yanzu kai da kake neman abu a gurin Allah, to ai zaka bi Allah ne idan kana so. Ina fata an gane da kyau. Shi ne ma ne ke cewa to duk abin da zaka nema na izza, na buwaya, to kada ka nema a wajen wani Allah. Sannan kuma a wajen Allah ma kada ka nema sai ta hanyar bin Allah. Faman aradaha, duk wanda yake neman ta, ita wa? Ita izza ko ita ɗaukaka ko ita mulki, fal yutihi, to ya bi Allah. Kun ji? Duk wanda yake neman kayan Allah, to ya bi Allah. Ba ka neman abin da ke gurin Allah kuma ta hanyar saba ma Allah. In ka ga Allah ya baka, ya kamata ka yi tunani Allah yana so ya saka a wuta ne kawai. Ƙwarai kuwa. A ya za ka saba mishi kuma ya baka kuma kai murna? A to kai alama mutum na da taɓin hankali.
Sai mu ɗauka ko jarabawa ne.
Ai alamar taɓin hankali ne. Kai ne kake neman kayan Allah, sai ka je ka saba ma Allah, kuma sai ka ga Allah ya baka. Yanzu idan kana da hankali ba za ka yi tunani ba? Ai kawai da kake an yi wannan abin ko da Allah ya bani bayan na saba mishi, kamata ya a ɗabi'ar Allah ce tunda ka saba mishi ne ya hana ka tunda ka yi shi, amma sai Allah ya baka. Wallahi tallahi babban jarabawa ne, wata irin ta Allah yake so zaka ci. Amma ya kamata ka tambaye kanka. Wa yatlubu minhu, kuma ya nemi wannan abu a wajen Allah. Sun bayyana ta'ala, sannan Allah ma ya bayyana kayfiyat talabil azima, yadda ake neman izza, yadda ake neman mulki, yadda ake neman buwaya. Fa kala, sai ce ilaihi ta'ala, zuwa gare shi ne madaukakin sarki, yas'adul kalimu tayyib, Zuwa gare shi ne kalma tsarkakakkiya take hawa. In ta hawa ta yi gurin tsarkake sama kenan ko?
Sama.
To yabo sana'u shine yabo, yabon kaira wa Allah, wa taqdis, ka tsarkake Allah, wa tasbihat, kai ta yi wa Allah tasbihi, wa du'a, kai ta addu'a bima yajuzu shar'an. Addu'an kuma za ka yi ne da abin da ya halatta a shari'ance. An gani? Kar ka je kuma garin addu'a ka kama kiran ya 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 ido, ya barbara ido, kana kai sunayen aljanu kace addu'a kake, wannan aljanu kake kira ke. Ina wata Allah ya ke. Saboda ka kare shi Allah madaukakin sarki, ka roƙe shi da abin da ya zo a shari'a. Sannan kuma kafin kai roƙon, wal amalu salihu yarfa'uhu, shi aiki na ƙwarai shi ne ke ɗaga roƙon sai kai ta sama.
Na.
Allahu akbar. Wal amalu salihu yarfa'uhu. Me yasa? Idan addu'a za ka yi, kafin ka addu'a sai ka ɗauka aiki, sai ka yi wani aiki don Allah, sai zama aiki shi ne zai ɗauki addu'a sai ya zama da ita. Kun gane ba? La yuqbalu qawlun bila amali. Ba karɓar ai magana sai da aiki. Kawai kai ta addu'a, kai ta addu'a, Allah ba zai karɓa ba sai ka yi wani aiki wanda wannan aiki shi ne zai ɗauki kalmar zuwa ga Allah.
Akwai tambaya.
An gane shi ne ma'ana ilaihi yas'adul kalimu tayyib. Duk wata kalma mai tsarki, ko karatun Qur'ani, hailala, salatin annabi, hauƙala, tasbihi, an gane da kyau, zuwa ga Allah suke hawa. Amma fa wal amalu salihu yarfa'u, tsarin shi ne aiki mai kyau. Sai in za ka yi addu'a, kafin ka addu'a sai ka fara gabatar da wani aiki mai kyau, sai ka roki Allah da shi. To shi ne tsarin da zai kai maka wannan addu'a wajen Allah subhanahu wa ta'ala.
A karan kallon.
Ina ta an gane da kyau.
Kamar yanzu muna cikin watan azumi. Sai mutum ya daina karatun. Sai ya ɗauki himman yin ƙiyamun laili. To sai nafila. A cikin sujjada sai ya gama Allah damuwar shi. To wannan sujjada nafila da sallar ne na nafila.
Ka ga ita ne amalu salih din.
Na.
Nafila ba amalu salih ba ne? To amalu salih ne kuma ka haɗa ta da ne da addu'a. Ita kuma wannan addu'a, wannan amalu salih shi zai daga addu'an ka zuwa gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Ina ba ta lai ko da azumi gashi sai lokacin da baki ana cikin lokacin an san addu'a. Me yasa? Saboda ka gabatar da amalu salih. To shi amalu salih, wannan addu'an da zaka yi shi kuma shi ne yarfa'u, shi ne daga kalmar kuma zuwa wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Ina fata an gane da kyau. Za ku iya tunawa wani hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ya zo yana ta addu'a, yana ta addu'a, sai annabi ya ce ajila haza, ajila haza. Idan wannan yayi gaggawa, wannan yayi gaggawa. Sahabbai suka tambaye shi, mal istijalu ya rasulullah, me yana gaggawan da yayi? Sai ya ce ya zo ya kama addu'a, bai yabi Allah ba, bai mai salati ba. Ina ba ta gane. Kaga ashe ya yaba ma Allah, ya ma annabi salati shine aiki, shi kuma wannan shine amalu salih ya bai du'a ila Allah subhanahu wa ta'ala. An gane da kyau? Allah ka samu dace.
Abu ɗan rage lokaci, akwai tambaya. Tambaya ne.
Sai Allah da kucin sarki ce wal amalu salih ya zama aiki mai kyau ne ke ɗaga ta, ay yarfa'u al-kalimu tayyib bil qabul. Ita shi aiki mai kyau shine ke ɗaga wato an yi addu'a ko addu'o'in da kai masu kyau ya kai su zuwa ga Allah inda Allah zai karɓa. Wala zai wani kuruna sayyi'ati, amma ka ga wanda suke shirya mummunan aiki min al'amali na ayyuka da ɗalibin izza min Allah, saboda neman buwaya a gurin Allah, aw ne zai yi ko waninsa, lahum azabun shadid. Wa yana suna da azabun mai raɗaɗi, mai raɗaɗi, mai tsanani. Abin da zai baka mamaki shi ne wai mulki ake so, amma ya ce sai ka zo masallaci wajen liman kayi luwaɗi da namiji a masallaci. Billahi la ilaha illa kuma sai mun ko duka yake ba da wani ka zo masallaci gurin Allah ka ɓata ma Allah, to Allah zai gaishe baka mulki. Kuma ga ga yake haka wanda zai yi muku nuna sayyat, wanda suke shirya mummunan aiki. Kuma ba ta ga yake wai kuma don neman izza, don neman buwaya, don neman kuɗi, lahum azabun shadid. Wani ma za a ce zai yi zina amma sai ya je Makka, za ka sai ɗauki kare ya biya mata kuɗin jirgi musamman ya tafi Makka, ya can zai je ya lalata da ita a can. An fahimta da kyau? Idan ne haka ne, to a can ne kuma za a zo a yi abin da za a yi da wani iskancin da suka yi kuma a mai aiki ne buƙatar shi ta biya. Kwanakin baya yake gani wai an kama wani a masallaci, wai yana luwaɗi a masallaci, luwaɗi yake a masallaci.
Shahara kayan Allah ne, a halin izzar nan kayan Allah ne. To ya za ka yi abin da ke wurin Allah ta hanyar kusatar da Allah? Wanda zai yi koyon sayyar kenan, wanda suke shirya mummunan aiki da cimma wata buƙata ta rayuwar duniya, lahum azabun shadid. Wa makru ulaika huwa yabur. Allah ce makru ulaika, mummunan makirci, mummunan shiri ne wajen mutanen, ai makru shi ne shirin da suke da neman duniya, in yarku zahir mawdu'il murma. A nan wurin akwai inda akwai an sanya zahiri a wajen da ya kamata wato an aka wani wuri. Ma'ana wa makru ulaika ai wa makru hum, an gane ko? Wa makru hum huwa yabur, makircin su wato shine halak, shine wato ainihin abin halakawa ko shine halakake. Sai Allah ka makru ulaika, makircin ne wancan, huwa yabur, wato shine ainihin wato halakake, ai haliku wato shine mai halakarwa. Wala ya'tihim bi maqsudihim, wannan makircin da suka yi, wannan saban da suka yi, wannan ta'addancin da suka yi, bai kawo musu abin da suke nema, bai kawo musu manufarsu min nailil izza, na samun ainihin ɗaukaka ko kuma na samun buwaya. Allah madaukakin sarki ya shirya da mu. Saraka muna jin hankalin yawa, da abin da za ku nema kayan Allah ne, to ku ba Allah, Allah zai ba ku. Kun ji? Duk abin da yake kuke so a duniya Allah na da shi. Duk abin da kuke nema a duniya Allah na da shi. To ku nemi abin da ke gurin Allah ta hanyar bin Allah. Ku nemi abin da ke gurin Allah ta hanyar bin Allah. Kada ku nemi abin da ke gurin Allah ta hanyar saba ma Allah. Dan kuna ji wani shaidani, wani shaidanin boka, dan ba wani yin wannan. A nan makwatan makwatan da yake wai yanzu ya fa su, idan kana son kai kuɗi sai a ce a kawo ɗanyen mahaifa sabon haihuwa. Saboda haka yanzu a area da suke wannan, wallahi abin da ake cewa yanzu ne, in dai yaro ne mai karɓar wani sunanta unguwar zoma, idan ta kawo sabon mahaifa, sabon haihuwa, 15,000 ne. An gane da kyau? Idan aka kawo wannan sabuwar mahaifin, shi kuma wanda za a yi ma aiki, za a ce ya je ya haƙa tsakiyar gidan shi ko tsakiyar ɗakin shi, ya sa tukunyar ƙasa, sai ya sa wannan mahaifin, sai ya rufe. Shi kuma daga can zai turo wani aljani ko wani shaidani da zai cinye. Da haka duk lokacin da yake son kuɗi, kawai zai buɗe tukunyar ne ya kira sunan aljani. Duk kuɗin da yake so, in yan dubu dubu ɗari, kawai sai a tafi ma kawai ta harka. Yanzu na ga muku wani, yanzu wannan ana cikin wannan kaka wannan musibar.
Allah shi kyauta.
An gane da kyau? Wala zai muku ne sayyi'at. Ko da suke shirya mummunan aiki don a samu izza, don a samu kuɗi, to lahum azabun shadid. In za a nuna ta cin kasuwansu. Da haka in ka ga hango mata ce a ɗan mata wani ta yi ta rufi, ka kamata za ta kai labarin kuɗi, tsafi zai da shi. An gane da kyau? Saboda haka dama tukunya da kuma tsakiyar ɗakin ka. Duk lokacin da kake buƙatar kawai hidima, kawai da ka zo ka kira sunan aljanna.
Allah shi kyauta.
Shi kuma zai kawo abin da kake so.
Allah shi kyauta.
Allah ka shirya da mu. Wa makru ulaika huwa yabur. Makircin wa'annan ko mummunan shiri irin wa'annan mutanen, huwa yabur, wato shine halakakke, shine mai halakarwa, mai tabarwa. Wannan bai kawo mutum abin da yake so ya cimma. To su kuma sannan ka san ka'idar shaidanu, shi in dai ga shaidanin aljani zai baka abin da kake so, to sai ka rabu da Allah a karama kallon. Eh, ai dama akwai wani boka an ce shi idan ka ne shi to ka Allah ya gaza, ka yadda Allah ya gaza, in ka ce eh, Allah ya kasa ba ita mu zan maka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
An gane da kyau? To cikin sharuɗin da za su sa maka dama, ko ya ce ka je ka riƙa share kashi da Qur'ani. An gane da kyau? Ka share kashi da Qur'ani, ka riƙa jifawa a shadda. Idan ka gaba ka zama annabi ba, to shi kuma zai sai su taimake ka, sun san ba ruwan Allah da kai. Sun san yanzu idan an tafi wuta kana ƙasa ne suna sama sama. Eh, an gane da kyau? Ko su ce maka a to tun da kai bayan sallah ne zaka dinga lasa.
A samu hutu ko?
An gane da kyau ayi. To amma da abin da kake so kuma za su yi maka. Ko kuma su maka a sun yadda kai da asalin amma ba lura. Wallahi sun sa maka wani sharadin da sun san cewa tsakaninka da Allah tazaran ya fi tazaran sama da ƙasa. Sai haka a kula, ba a neman abin da ke gurin Allah kan yin saba ma Allah. Ina fata an gane. Idan ka bi Allah, ka roƙi Allah, abin da ke wurin Allah ana samu ta hanyar bin sa, ta hanyar roƙon sa, kayan shi ne. In ka roƙi mai da shi sai ya baka cikin wadatarsa. Ina fata an gane ke. Duk wanda ba shi ne kuma kai kasan fakiri ne. Za mu karanta ne.
Wannan da a ba suna ganin an ba su abu ne an kuma kazanta ba.
Akwai tambaya.
Gaskiya ne.
In sun yi ɗin sun mota yawan ba su kuɗi suna ganin.
Suna fahimta matsayin dukiya ne wanda a lokacin wallahi ko shi mutum bai kamata yi ba. Saboda ya kamata mutum ya riƙa tuna wannan abin ta ina yanzu. Yanzu wannan abin da ya yi anya ba Allah ya so ya saka shi gurin kuwa. Amma ina hankali ya riga ya rufe.
Tambaya.
Duniya kawai da suke yi Allah ka tsare.
Amin. Ya ce malam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya ƙara ma malam lafiya da tsawon kwana, amin summa amin. Malam, shin akwai mayu a addinance? Tambayan farko kenan. Sai na biyu, wasu hanyoyi zan bi wajen ganin na haddace littafin Allah, wato Alƙur'ani mai girma, tare da sanin yaren Larabci?
Assalamu alaikum. Da farko, akwai waye a mahanga ta shari'a ko babu? An gane ko? To ita maita akwai ta. An gane da kyau? Akwai maita, amma tsafi ne. Ina fata an gane da kyau. Tsafi ko ba wani malamin da ya isa ya ce babu shi.
Sai ba.
Domin ayoyin Qur'ani sun yi ishara akan haka da yawa cewa akwai shi. Ina fata an gane da kyau. Me ya matsayin yin sa? Kafirci ne. Shi ne kawai matsayin. Ina fata an gane da kyau.
Shi maita.
Eh, kafirci ne. To sai dai galibi a da a ƙasar Hausa maguzawa ke yin maita. Kuma suwa suke yi? Ba gadonta ake yi ba, sai ta ake yi. An gane da kyau? Saboda haka ko shi uban in yana so ɗan yayi, shi ma sai ya ji ya sunan shi. Ba wani da ake gane ta ba misali, sai dai in an riga an bashi tun yana yaro. Saboda haka abin da suke yin shi ne, inda za ku lura akwai wani, akwai dodo, su da dodo suke da shi. To wannan dodon da shi suke maganar maita. To don haka kaga idan ka ce babu shi, to kuma za ka gane akwai shi. Kuma ba ta gane ke wanda yake mu'amala da su sun cewa akwai shi, da haka ake nema magudanci. Amma hanga ta shari'a a ce ga wani mutum shi Allah ya halicce shi ma ya ba wannan.
Na.
Allah bai halitta wani mai. A Allah na haifar mutum musulmi ne. Ina fata an gane. Daga bayan ya sai ka furce wani kaga shi su kansa. Allah ya tsare mu. To sannan wani lokaci akan yi amfani da wannan dama a ɓata ma mutane suna. Saboda su da idan kana so ka shahara, to sai ka dan baka tabo. Ina haka sai su je su rinka tsohuwa saboda ka gagara. Su dan gagara suke siya fada. Dan kai ne, dan ka gagara ne. Ina fata an gane. To kuma idan an tashi sai ya zama idan an tashi yanzu kuma sai mutum wani ma a duk duniyarsu ba taɓa samun wani waje ya siyo ba. Amma wani matsala na faruwa kawai sai a ce ai mai ne. Abin da ya faru kwanan kwanan nan abin ya bani mamaki ko ya ɓata mana ƙwarai da gaske. Wallahi wata baiwar Allah mutum ne kirki a wani gari nan makotan mu. Mutum ne kirki, yarinyar ittifaƙan da ita da gidansu gaba ɗaya ba a taɓa jin su da wannan ba. Ina fata an gane da kyau. Amma billahi la ilaha illa wata mata ba ta da lafiya a gidan ana biki. Sun je sun gayyato wani sarkin mayu. Yana zuwa sai ya ba da spelling ta ita tana shigowa ga tana dariya. To zai ta gama ta.
Inna lillahi wa inna
Ita ba wannan da ake toyawa ba. Mara lafiya da ɗaki ko ta gidan biki. Tana shigowa ta assalamu alaikum da mijinta da komai. Sai duka sai suka mata tsirara. Suka mata kacce kacce cin mutunci. Sannan gaba ɗaya gidan bikin aka watse kuma.
Kuma ya shigo.
Eh. Kuma mata tsirara. Kaga wannan yawan musifa ne. Ita ta wannan biki. To wannan daga cikin kuma masifar da muke ciki. Sai a amfani da wancan damar kuma sai a cutar da waɗanda ba su yi ba su gani. Yanzu wannan shi kenan a ɗabi'a ta Hausawa an yi condemning ɗinta, an yi condemning ɗin zuriyarta. To wannan irin cin mutunci da aka yi mata, wani abu ne za su yi su wanke kansu a wurin Allah ranar tashin kiyama? Ina fata an gane da kyau. To shi ne abin da ake bani tsoro. Shi yasa yanzu ma gaida mara lafiya ne yake cewa ai hattara. An gane da kyau ai. Zuwa gaida mara lafiya sunna ne, amma a saita lokuta. Wasu lokuta ne aka ga marasa lafiya sun fi samun sauƙi? Shi ne da safe. Ina fata an gane, ko kuma sanyin yamma. An gane da kyau ai. Amma lokacin da rana ta take galibi jiki ne zafi, kar ka je.
Kawai
Ai wallahi
Wannan ɗakin kan kai maka lafiyan nan.
A to ba ranka daɗe, to ni Allah na tuba ne ko
Na kwana ne.
An gane ko? In mutane ba sa gane alaƙa ce wani lokaci. Misali, yanzu kai ka je gaida mutum, ba alaƙa ce ta saka gaishe shi ba? To ya kana cikin zuciyar shi, kuma jiki ya yana kiran su da sai ce ai kai ka kama shi.
Ma ka dan jima baka je ba gaba da.
Eh, ya ta so ka je ka iya. Ina fata an gane, duka wannan ya faruwa. Yasa wajen duba dole ne lafiyar a saita, kuma duk wanda ka ji jikin shi yayi tsanani yana surutu, kaka ji.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
A kaka ji.
Gaskiya ne.
Na haka ina kuma ga yanda al'ummar mutum ta zama.
Sai haƙuri.
Ina fata an gane.
Idan nan wani ya mutu.
Amma idan dan uwa ne Ahlus sunna mai aqida, kuma ka tabbatar ba matsala, shi kenan. Ina fata an gane.
A hali sunnan ma sai ka samu matsala.
Allah ya shirye da Na biyu.
Wallahi ka samu matsala.
Dan kuma shi ai ba mare lafiya da yawanci yake cewa aure mai yan koyi suke ɗaukan mataki a lokacin. Ko ba ka ba? Cikin lokacin wani abu za a yi ba ina cikin hayyaci ne ba da zai sani ba, sai bayan abin da ke sani.
Kwarai kuwa.
Ko ba ka ba? An je gaishe shi ya furta kai ne ya abu ka, to yan koyi ne suke ɗaukan mataki.
Da shawara ana ba da shawara ne. Ko da kamar kai ne kai ne. Kada faru babba da
Hawa, ai ba za a haka ba.
Sai na biyu.
Ai ko ai da bai kama Ake gota an ji ba shi ko yawa.
ake kota.
Na biyu, wasu hanyoyi ne zai bi samu haddan Qur'ani da ma'anarsa da sanin ma'anarsa ko?
Yaran Larabci.
Da kuma sanin yaren Larabci. Na farko, hanyar da za ka yi ka samu haddan Alqur'ani shine ka kusanci malaman Qur'ani. Ina fata an gane da kyau. Ita ce hanya ta farko, don su malaman Qur'ani su ne suka san hanyar da ake bi a samu haddan Alqur'ani. Zaka so su daura ka a hanyar da in ka bi, in Allah yarda, za ka samu Alqur'ani ka kuma san ma'anonin shi gwargwadon hali. Sannan maganar Larabci wani abu ne da shi ma sai ka yi sun baka shawara, malaman Larabci su ma suna nan. Ina fata an gane da kyau. Saboda kowane malami da kai fannin da ya fi kwarewa. Sai dai a karan farko kila wani ya iya koyar da kai, amma tafiya ce tafiya, dole kowane fanni kuma sai an nemi masu shi. Yawa, muna fata Ubangiji subhanahu wataala ya ba mu dacewa.
Tuzurin nan ba addu'an suka faɗi ta jiya.
Wacce zuri sun ce da Allah kuma sa addu'a Allah ya aurar da su. To Allah ka aurar da su. Eh, Allah ka aurar da su. Allah ka ba su mata na gari. Allah ka ba su mata na gari. Mu kuma Allah madaukakin sarki ka shirya mu na muka zauna da mu lafiya. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Ya Allah, muna roƙonka wannan ƙasa ta mu, Allah ka ba mu zaman lafiya. Ya Allah, ka ba mu abinci. Ya Allah, ka ba mu kwanciyar hankali. Allah, wannan zababbun shugabanni muna roƙonka Allah ka jagoranci lamarin su. Allah ka ɗora su akan daidai. Allah ka ba su ikon yi mana adalci. Allah ka ba su ikon abin da ya ce. Mu kuma Allah ka ba mu ikon yi musu da'a akan abin da bai saba maka ba. Allah, muna roƙonka iyayenmu da malumanmu da kakanninmu, Allah ka saka musu da alkhairi. Waɗanda suka mutu daga cikin su, Allah ka ji kansu da gafara. Allah ka sa aljannan firdaus ta zama koman su. Allah, muna roƙonka zuriyarmu, Allah ka yi musu albarka. Allah, zuriyarmu, Allah ka yi musu albarka. Allah, zuriyarmu, Allah ka shirya mana su. Allah ka inganta rayuwarsu. Allah ka sauƙaƙe mana tarbiyyarsu. Allah ka sauƙaƙe mana ɗawainiyarsu. Allah ka sauƙaƙe mana tarbiyyarsu. Allah ka sauƙaƙe mana ɗawainiyarsu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.